Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa Otan Ota, Ogun State, a inda muka samu nasarar tattaunawa da Vice Chairman da Sakatare. To, duba ga faɗin wannan kasuwa mai albarka, yanzu kuma ga mu ga ɗaya ga cikin manyan 'yan kasuwa masu harkan wannan goro na ECOWAS. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihin ka daga bakin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Awwalu na Alhaji Umar Kwatiki. Ina son in fara bayani domin wannan guri na kasuwar goro, mun dawo wannan guri tun 2004. To, daga inda muka taso shine Sona Ijako. So tun wannan lokaci, kusan shekara 24 kenan zan ce, abin da ke ta gudana a wannan guri kenan shine sana'ar goro. Ba wani abu da ake a wannan guri in ba sana'ar goro ba tsawon wannan shekaru. To, bayan haka, wannan guri ana kawo goro ne daga ƙasashe daban-daban, musamman Ghana, Abuja. So bayan haka akwai goron Salo. To amma shi wannan goron na Salo ana ɗauko shi daga Salo ne a kawo shi Abuja. Shi sa da an ɗauke shi kamar goron Abuja ne. To saboda haka in an ɗauko shi za a kawo shi, ba inda ake saukewa in ba nan ba. Nan ne depot, nan ake sauke shi gaba ɗayan an kawo shi. To daga nan in an kawo shi, akwai masu zuwa su siya daga gurare daban-daban arewacin Najeriya. Ko ina ba inda ba sa zuwa su siyo goro a nan, su ɗauka su tafi da shi ainihin gurarensu. Bayan haka kuma akwai waɗanda suke zuwa daga gurare daban-daban daga arewacin Najeriya, su je su siyo kayansu, su kawo nan su sauke, su ɗauka su tafi da shi. Ma'ana nan ya riga ya zama kaman gurin sauke kaya, ya zama kaman depot. Abin da ake yi a nan gurin kenan.
Duba ga wannan goron naku, kamar inda ka yi bayani daga West Africa ake shigowa da su. Yaya, akwai ƙalubale da direbobi suke fuskanta daga hanya na West Africa zuwa nan Najeriya?
Gaskiya akwai ƙalubale da dama da ainihin direbobi suke fuskanta a hanya, musamman ainihin bodoji da suke tsallakowa su kawo nan. Akwai abun da da babu shi, yanzu an kawo shi, an sa kamar sikeli. To wannan sikeli gaskiya fi sabilillahi yana kawo damuwa dangane da wannan aiki namu, domin idan ka zo a ƙurarren lokaci, to fa idan sikeli ya kama ka, to dole sai ka kwana gari ya waye sannan ka wuce, saboda sai ka je banki ka biya. To kaga in wannan abun ya faru a lokacin da banki ya tashi, to dole ka saura a gurin sai gari ya waye ka je ka biya sannan a bari ka wuce. To hakan yakan sa wani lokacin a samu matsala a goro, saboda goro kayan itace ne. Akwai lokacin da ya kamata a ɗauko shi, akwai lokacin da ya kamata a sauke shi, wanda in ya wuce haka wasu awowi ko kwana ɗaya, to komai zai iya faruwa da shi. Yanzu in kika duba bayan ki nan gurin, kamar yadda wancan yaron yake ta kula da shi, goro ne fa kaga ya ƙone, ya lalace kenan, ya lalace kenan. Domin kaman wata ɗaya da ya wuce, irin asarar da aka yi a gurin nan na goro ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Mutane sun yi asara sosai, duk ire-iren su kenan, duk dan an kwakwashe ne. To daɗin ta ma da yake in an shanya shi, in ya bushe, irin wanda aka zubar ɗin, akwai kamar irin waɗannan ɗin da suke ɗiba su tara shi a rana. In ya bushe, ya bushe, ya bushe, shine muke ce masa kauɗa. To akwai wanda kuma suke zuwa suke siya shi ainihin wannan kauɗa ɗin, suna ɗauka suna tafiya da shi, suna zuwa suna, ba mu san dai abin da suke da shi ba gaskiya, amma an ce ana kai kamfani ne suna wasu abubuwa da shi daban. To saboda haka kaga wannan matsala ce wadda take gaskiya ba daɗi. Kaga da kamata ya ce tunda sikeli ne, ka san kowace ƙasa da tsarinta, tunda har sun sa sikelin nan, to kamata ya ce in ya kama mutum, kayo overload kenan. In ya kama mutum, to ya kamata a ce ko da ba banki Akwai nan yadda za a yi ka sallami wurin ka wuce ka ci gaba, domin saboda kar ka samu matsala. Kuma duk wannan matsalolin sun san da shi, amma sun yi biris, babu ruwansu, saboda ka san duk yawancin ƙasashen da suke wucewa suke zuwa ƙasashen Faransawa ne. To wannan shine matsala da gaskiya wadda take babba wadda ake fuskanta ta musamman ga direbobi.
Iya goron ECOWAS kuke amfani da shi ko kuna amfani da goron ƙasa Najeriya? Irin su Ore haka, Shagamu, Ife?
Gaskiya a nan gurin ba mu amfani da irin wannan goron, amma akwai waɗanda kaɗan kaɗan haka sukan je, kamar lokacin kin ga yanzu, kamar yanzu a yanzu maganar da ake, akwai goron Najeriya ya fito. Akwai goron Najeriya, muna da goshi za ki ga kasuwar mashiru. Akwai goron mu na Najeriya yanzu ya fito. To saboda haka akwai waɗansu kaɗan, su ma ba wasu masu yawa ba ne, sukan je su siyo, su zo su kawo, su zo su ajiye, zuwa wani lokacin in Allah ya kawo lokacin buƙatarsa sai su fito da shi su sai da shi. Amma gaskiya mu nan ba ma harkar goron Najeriya, harkar goron ƙasa ba ma harkarsa. Mu dama duk goron da ka gani a nan, goron da aka fito da shi daga wata ƙasa ne. Duk goron da kika gani a nan gurin yanzu, ba wani goro wanda yake za ki ce wai na Najeriya ne, babu shi. Duk wanda ya tsallako ya shigo ne.
Duba ga goron mu na Najeriya kala biyu ne, akwai ja akwai fari. Su kuma nau'in nan ƙasashe na ECOWAS, ya kalolin goron su suke?
Yadda goron Najeriya yake, su ma haka nasu yake. Eh, akwai ja, akwai fari, sannan kuma akwai ja da fari. Yawwa, akwai fari fat, zallansa fari ne. Kaga goron Ghana su fari ne gaba ɗaya, su ba sa ja da fari, idan sun ga dama su haɗa. Shi goron Ghana kenan. Eh, goron Ghana kenan. Amma suna da ja, suna da ja, amma shi gaskiya ba su cika haɗa shi da farin ba. Sukan ware wannan jan daban, farin daban. Shi kuma kaman Abuja, to gaskiya su dama da wuya ka ga fari haka zalla kurum. In dai ka ga goron su to ja da fari ne, to amma akwai ja zalla shi ma, amma yawancin su goron su ja da fari ne, ja da fari ja. Amma Ghana su goron su fari ne fat, amma suna da ja. Amma sai jan ma yawanci ba ma lalle ka gan shi ba. Da ne suka ake kawo jan nasu ake gani, amma yanzu gaskiya su da kansu suke cinye kayansu, ba ka ganin shi. Saboda akwai arewacin can Ganan, yawancin su shi yanzu abin da suke ci kenan, shi sa jan can ake yi da shi, ba a cika kawo shi nan ba. Shi ja na Ghana kenan, sai dai farin.
Menene bambancin farashin goro na Najeriya da kuma na ƙasashen ECOWAS?
Eh, gaskiya farashin goron da yake shigowa daga wasu ƙasashe da namu na nan akwai bambanci, domin kusan dama shine ma yake karya kasuwar. In dai goron Najeriya ya fito, to za ka ga kasuwar ta tsaya cak, domin in namu ya fito na Najeriya, to yakan zo da sauƙi. Idan ka ga farashin ya fara ɗagawa, to ya ƙare babu shi. To shine za ka ga ainihin wanda ake shigo da shi daga wasu ƙasashe farashinsa yana tashi, domin lokacin za a zo a dawo kan shi ana nema. Eh, shine bambancin kenan. Saboda haka shi sa in dai goron Najeriya ya fito, to kowane goro ma sauƙi yake yi. Eh, ko na ina ne, sai harkar tsayawa take gaba ɗaya ma, in short. Eh, tana tsayawa ne gaba ɗaya. Idan kaga kasuwar ta ci gaba, komai yana tafiya daidai, to na Najeriyan ya yanke, babu shi, ya janye, ya daina zuwa. To lokacin za ka kaɗan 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 kasuwar ta fara ɗagawa.
Menene bambancin kasuwancin kudu da na arewa?
Eh, kaman bambancin kamar yadda ne muke bayani ne, mu nan zuwa ake a siya, in an zo an siya a tafi can a je a siyar a ci riba. Eh, amma duk kasuwancin yadda ake yin shi a nan haka ake yin shi a can, amma sai dai bambancin farashi. Don duk mutumin da zai zo sai kaya a nan zai auna ya duba ya ga in ya ɗauka in ya tafi can, shin akwai wani riba? Eh, yes, akwai riba. To kaga lokacin kasuwar ko da a waya ne za ka ga ana ta yin ta, ba ma sai mutum ya zo ba. Amma duk da kika ga ana yin ta a arewa, to haka ake yin ta a nan. Bambanci kawai wurin da ake aje kayan a can daban da inda ake aje kayan a nan daban, domin can za ki ga shaguna ne. Eh, can shaguna ne za ki gani. Amma akwai guri wanda yake mai ɗan girma, to za ka gan shi ba wani girma ne wani da za ka ɗauke shi wani abu ba. Amma nan kan in kika duba za ki ga guri ne gashi nan iya ganinki. Yauwa, gashi nan bishiyoyi da ko ina rumfuna an sa imma da komai kamar yadda shi gurin yake buƙata kenan. Eh, shine bambanci.
Duba ga wannan shiri mai albarka, mun zaga lungu da saƙo irin su Mariri a jihar Kano, irin su Ifen a Osun State, irin su Ore a jihar Ondo State. Amma kuma yanayin yadda ake packaging, wato ɗaura goron, su nasu a kwando ne ko kuma naku a buhuna, menene ya jawo haka? Kuma me bambanci?
Eh, haka ne dama. Su kaga kaman Kano zaki je kiga suna amfani da kwando ko? Eh, su kwando suke amfani da shi. Mu kuma nan muna amfani da bokiti ne, ko da yake dama mu kanmu muna amfani da kwandon. To amma kwandon da muke amfani da shi babba ne gaskiya. Muna amfani da kwando mu babba ne. Wannan kwandon shine yake daidai da 34 liters na bokiti. Yawwa, 34 liters na bokiti shine kwando ɗaya. To girman wannan kwandon, to amma kwandon yanzu ya koma kawai sai dai a ɗiba a zuba a bokiti, in bokitin ya cika a zuba a buhu. Iya adadin, kaga kamar na Ghana ana zuba bokiti huɗu daidai daidai 34 liters na ƙarfe. In aka cika shi guda huɗun aka zuba shine bage ɗaya kenan. A ainihin kuma na Abuja su suna amfani da kilo ne. Yawwa, kamar kilo 100 shine bagin su. To wannan aka juye aka sa wannan bokitin, akan samu bokiti 5.5 ko kuma fiye ma da haka. Shine zai baka daidai wannan kilo 100n. Eh, to shine bambanci kenan, saboda su kaman su irin Ore da sauransu, kaga su suna amfani da ɗan takarda ne. Za ki ga an sa a takarda an ƙuƙƙulle haka da sauransu. To yadda suke kenan, wanda kuma mu ba haka ba ma yi nan haka. Dan ka ga goro an juye shi, to ma ya samu matsala ne, za a yi gyara. Amma in dai lafiya lau ne, yadda kika gan shi bage bage nan, to haka zai zo kuma haka zai tafiyarsa.
Wani ƙoƙari kuke yi na daƙile fasa gulbi a cikin wannan sana'a taku ta goro? Wani lokaci zaka ga an cika wannan ganyen goro kaɗan daga sama, sai mutum ya je zai yi sha'ani, ka san yawanci a arewacin Najeriya ɗaura aure da sauran abubuwa, da kuma masu tafiya da shi irin Saudiya haka.
Eh, to ai shi goro dole sai da ganye. Kamar yadda na miki bayani ne, shi ɗan takarda kwando ake amfani da shi, kwando. An san kwandon da ake sawa a zuba shi. Mu kuma nan mun san iya adadin bokitin da za ka sa. To saboda haka shi sa bambancin ba wani, ba ma samun wani matsala dangane da wannan, musamman ma a nan. Saboda ha'inci ma, ko da ka yi ba daidai ba, in an zo ana iya a gane. Eh, suna masu saukewa da masu ɗauka suna ganewa a jikinsu in sun tashi ɗauka, ko da ballantana ma kana gani a ido ma za ka gane. Eh.
To daga ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi wa abokan mu'amalan kasuwancin ku na hada-hadan wannan goro da kuma al'umman ƙasa Najeriya gabaki ɗaya?
Eh, to a ƙarshe ina wa Allah godiya da wannan aiki namu. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa mana albarka cikin wannan aiki. Tsautsayi da asara, Ubangiji Allah shi kare mu, Allah ya tsare mu. Domin inda da kika zo kaman sati 2 ko sati 3 zan ce da ya wuce, ko wata ɗaya, da kin ga abun mamaki, don da kin tausaya wa mutane gaskiya. Domin an yi asarori ba na wasa ba. To saboda haka ina mana fatan Allah Ubangiji ya mayar da alheri, kuma Ubangiji Allah ya kiyaye mana gaba. A Najeriya nan tamu, Ubangiji Allah ya sa mata albarka, Allah ya tsare mana ita, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya tabbatar mana da alkhairansa. Eh, to, salamu alaikum.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda mu ta kasance da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa masu hada-hadan goro ta West Africa a wannan gari na Atan Ota, Ogun State. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya. Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke 'yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki.
Matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai na ɗaya daga cikin shahararrun manyan 'yan kasuwa masu hada-hadan goro amma na ECOWAS. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan ka, ranka daɗe, ɗan takaitaccen tarihinka daga bakinka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunana Isa na Yaya Jamana. Mahaifina shine Alhaji na Yaya Jamana. Ina sana'ar goro.
Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji wannan goron naku daga wasu irin ƙasashe maƙota ake kawo su na West Africa?
Wannan goro ana kawo shi daga West Africa, ƙasashe kamar Guinea, Ghana, Abidjan. Daga nan wannan goro kan namu suke zuwa. Kuma mutane ne yan uwanmu 'yan Najeriya, yawanci daga arewacin Najeriya suke tafiya, wanda suke tafiya cirani, wasu shushaina, wasu yankan farce, wasu kuma aikin leburanci. To dan abin da suka dan samu, saboda kuɗi ba zai yiwu su ɗauko su ba, sai su sayi goro zuwa ɗan watanni haka 5, 6, in za su dawo sai a ɗattara. In ya kai mota, wani ɗaya ne da shi, wani buhu biyu, wani uku, wani 10, wani guntu ne ma da shi. Za a haɗa a zuba a mota a lodo a kawo shi Najeriya.
Ranka daɗe, wani irin ƙalubale ake fuskanta tsakanin waɗannan ƙasashe na West Africa da nan Najeriya wurin kawo goro?
Mun ƙalubale da muke fuskanta, yanayi yau na kasuwa. Wani lokaci akwai kasuwa, wani lokaci kuma babu kasuwa. Mu shi kenan shine ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na 'yan kasuwa. Saboda yawan kuɗaɗen da suke kaso gonan ba wai suna zuwa suna abu ba ne, ka kuɗi ne ke samu da aikin leburanci da suke. Wasu wani shushe na kamar da na muke bayani ɗazu, wasu shushe na suke, wasu birkilayin suke, wasu laborers ne dai haka. To dan abin da namu kuɗin da suke dan harhaɗawa su suke ɗauka, in ya ɗan tara ka sai ke siyan goron suna ajiyewa har ya kai wanda wani wata 6, wani 7, wani ma shekara. In ya suke haɗa suke yi mota sai su da abu dan guzurin su da za su yi abu kenan, sun zo sai su kawo shi nan Najeriya, in sun siyar sai su samu abin da za su yi taimaka wa iyayensu da iyalansu da shi.
A matsayinka na ɗaya daga cikin shahararrun 'yan kasuwa masu hada-hadan goro, muna masu kallo za su so su ji menene bambancin goron Najeriya da na wa'annan ƙasashe na West Africa?
Goron bambanci da ba wani bambanci tsakanin goron Najeriya da na West Africa. Sai dai lokaci ne, kowane na da lokacin da ke fitowa. Wannan ya fitowa, wannan muna February yanzu, wannan ya fito, wani zai zama sai March ma. To bambancin su kenan.
Duba ga goro abu ne wanda ya samo asali tun zamanin kaka da kakanni, kuma an yi ƙiyashi sama da shekara 500 ana amfani da goro. Kuma masana kimiyyar lafiya sun yi bincike cewa goro baya sa wani cuta ko wani illa a jikin ɗan adam, sai dai akwai ɗan sinadarin da yake sa wa mutum kuzari kuma, amma idan aka ci shi da yawa yana da matsala a jikin ɗan adam. Yaya kuke duba ga wannan al'amari?
To ai mu inda ake dai wannan sana'a dai na aikin goro, mun gaje shi ne daga iyaye da kakanni. Kuma duk abubuwan da yake da magana ko wata illa ko wani abu, mu ba mu san wannan ba. San mu ba ci muke har ya zama mutum ya oba. Komai ma mutum ya ci shi ya oba, dole zai mai masa matsala. Ko da abinci da mutum yake ci, in ya ci shi yawa, ai zai zame masa matsala. Yawa, mu dan moderate da mu dan ci, mutum ya ci saboda sabo, ko wajen ɗaurin aure haka, ko wajen biki, ko wani abu kai haka dai na occasion. An ce he who brings kola brings life. Yawa, saboda abubuwa ne da ake amfani da shi na al'adun gargajiya haka, ba wai mu Hausa kaɗai ba ma, daga Yarabawa da Iyamurai da wane ne. Yawwa, har Larabawa. Wai kamar magana ko da a Najeriya ne dai, muna magana kamar na Najeriya ne ai, ko ba haka ba? Muna amfani da shi ne wajen occasion haka za na jama'a haka.
Aƙalla a kasara ana iya ajiye goro kimanin tsawon yaya?
Ya danganta da shi goron. Wani sai a ajiye shi shekara 2, wani 3, wani ma 5. Yawa, amma ya danganta irin goron za ka iya ajiye shi. Akwai wanda za ka ajiye shi shekara 1, shekara 2, shekara 3, wani kuma ba zai ajiye shekara 1, shekara 2 ba. Ya danganta da irin goron. Farin goro kamar irin goron namu na nan haka, na nan Najeriya, shi ba zai iya ajiyuwa. Farin goro baya iya ajiyuwa. Sai.
Sai ya farfashe ya samu matsala. Shi kuma wannan na wajen gona da ake kawo shi kamar daga Abidjan, shi wannan kaya ajiye shi wata shekara 2, shekara 3, shekara 5 ma. Bambanci su kenan da nan.
Yadda firanmu ta kasance da mataimakin shugaban wannan kasuwa mai albarka. To, duba ga girman wannan babban kasuwa, ba mun gama tattaunawa da vice chairman, yanzu kuma ga mai girma chairman. Ok, ga mai girma sakatare na wannan kasuwa mai albarka. Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka daga bakinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Bashir Musa Umar, kuma ni ne sakataren wannan kamfani namu na 'yan goro, Goro ECOWAS a Nigeria Limited. Kuma ni haifaffen jihar Kano ne, kuma ɗan kasuwar ne a kasuwar 'yan goro ta Ojele Kano. Shi ne.
Ta yaya aka soma wannan sana'a ta goro?
To, alhamdulillah, gaskiya ne. Shi yawanci a sana'ar goro mafi akasari kusan kaso 70 zan ce bisa ɗari na yawanci wanda kike gansu a cikin wannan sana'ar, to mafi akasari 'yan gado ne. Kamar magana da ake faɗa, sana'ar goro ta ɗauki sama da shekara 500. Gaskiya ne, iyayenmu da kakannin kakanninmu sun yi fatauci tun ma kafin zuwan Bature. Duk irin da kuke ganin mun muna kawo waɗannan gorukan, daman can kafin zuwan Bature ma iyayenmu sun tafiya a ƙasa zuwa waɗannan nahiyoyi kamar ƙasar Ghana, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Sierra Leone, Liberia da ƙasar Guinea, da neman kasuwancin sana'ar goro. Shi ne.
Wannan goro iyakacin na West Africa kuke amfani da shi ko kuna amfani da goro na nan Najeriya?
Eh, muna amfani da goron ECOWAS ne baki ɗaya. Shi yasa muka kira kamfanin ECOWAS. Ma'ana duk West African sub-region, duk inda goro yake fitowa muna nemo shi mu kawo shi mu zo mu kasuwancinsa a Najeriya. Amma kamar magana da aka faɗa shine, shi yawanci goron Najeriya ya fi kowane goro yawa. To amma kasancewar ita Najeriya ƙasa ce babba, kuma kasuwancinta ina shiga duk sauran ƙasashe har ma waɗanda ba ECOWAS ba, shine muna samun goruka na Najeriya wanda muke shigar da su. To amma buƙatuwar kasuwar takan wuce goron Najeriya, dole sai mun haɗa da gorukan da suke ƙasashen waje. Kuma tun tarihin tarihi haka daman yake. Iyayenmu sukan zo su yi goron ƙasa, in ya ƙare kuma sannan su ƙarasa sauran ƙasashe maƙota su nemo gorukan don cikashe giɓin buƙatar kasuwancinsu na goro.
Duba ga na ga goro gashi nan falala, buhu babu iyaka. A nan jihar ake saida shi koko ana kaiwa su jihohi wannan goron?
Eh, wato kan magana da na faɗa miki, wannan goron da kike gani a nan ba iya ƙasar jihar Ogun State muke sai da shi ba. Yawanci mun dai base ne a nan saboda misali daman can ita jihar Ogun wata ƙasa jiha ce mai tarihi ta sana'ar goro wajen samar da goron. Akwai gari kamar ƙasa kamar garin Awade, kamar Ifo, duk garuruwa ne na goro wanda daman can yana da asali. Kuma nan shine weather da in goro ya zo zai iya zama lafiya. Shi yasa yawanci in mun kawo gorukan daga ƙasashen West Africa muke ajiye shi nan base. To daga nan kuma ƙarfinsa dai gaskiya yana tafiya jihar Kano, domin ita jihar Kano cibiya ce mai ƙarfi ta kasuwancin goro. Amma wannan goron yana tashi daga nan a zuwa ƙasar Chadi, ƙasar Kamaru da sauran maƙota waɗanda ma ba a cikin ECOWAS suke ba.